La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari, kin jiki zo masoyiya. Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne, kin jiki zo guna. Ki tuna da alƙawarin mumin ya akan so da ƙauna ki duba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Masifaffen Namiji, wallafar Jamila Umar. Kallon sa ya maida kan Abdullahi kafin ya ce, "To babban yaya, kes ɗin ya mutu, sai ka zo na ajiye ka a gida na ƙara gaba." Abdullahi bai yi magana ba, ya duka yana saka takalminsa. Shi ma Nazifin dukawa yana saka nasa takalmin. A tare suka ɗago suna yi wa mama sallama. Sai lokacin Mariya ta fito daga kicin tana faɗin, "Ya Abdullahi, za ni gidan ƙawata wacce muke karatu tare." "Ba za ki je ba." Bata karasa magana ba, ya katse mata hanzari ba tare da ya jira roƙonta ba, kawai ya fice. Nazifi na dariya ya rufa masa baya. Shi da kansa ya san halin Abdullahi kaifi ɗaya ne. Wani lokacin ma yana fa ganin ƙoƙarin Hafsa, duk da yana ganin hakan da Abdullahi ke yi wani illa ne, amma fa duk da haka abubuwan na Abdullahi sun tarar da halinsa na rashin son ɗaukar raini da kuma wulakanci, ga kuma faɗa da fushi. A ƙofar gida suka haɗu da Awwal, nan ya gaishe su cikin ladabi. Ya faɗa wa Abdullahi cewa yana buƙatar kuɗi zai sai handout na makaranta. Abdullahi bai yi gaddama ba, ya zaro 5,000 a cikin wallet ɗinsa ya miƙa wa Awwal ɗin, ya karɓa yana ta yi masa godiya. Yana wajen har motar Nazifa ta ɓace wa ganinsa yana ɗaga musu hannu. Cikin farin ciki ya shiga gida ya nuna wa mama kuɗin da Abdullahi ya bashi. Mama ita ma ta yi ta saka masa albarka. Ganin Jidda sai wani kumbure-kumbure take yi ne ya sa Awwal ɗin ya tambayi ba'asi. Mariya ta kora masa abin da ya faru. Kallanta ya yi har da cizon yatsa yana faɗin, "Kash, ban soya Nazifi ya karɓe ta ba. Na soya ya Abdullahi ya casa min wata halitta, na ga ƙarshen rashin kunya da taurin kai." Ya faɗa yana dariya. Jidda da ke zaune a saman kafet a ɗakin mama tana yanke farcen ƙafarta, ta ɗago tana kallon sa kafin ta mai da kallon ta kan mama wacce ke ƙoƙarin zura hijabinta za ta yi sallah. Ta ce, "Mama, kin ga ya Awwal ko?" Ta faɗa cikin shagwaba. Mama ta kalli Awwal tana faɗin, "To babban banza, ina ruwanka da ita? Daga kai har Mariya, kar wanda ya ƙara tanka min autata. Tunda bata kula ko ba sai ku ƙyale ta, kuma sai ka tashi ka je sallah tun daga can ana kira a wasu masallatan." Ta faɗa tana tada sallah. Awwal yar dariya kawai yayi ba tare da yayi magana ba, ya tura kuɗinsa aljihu ya zura takalminsa ya fice. Mariya kuma ta tashi ta shige ɗakin su wanda ke kusa da na mama, duka cikin falo ɗaya. Wanda a baya ciki da falo ne, Abdullahi ne yasa aka gyara shi aka haɗe da wani ɗaki, aka fitarwa da mama babban falo da uwar ɗaka, sai kuma aka fitar da wani ɗaki shi ma na Samariya. Duka ɗakunan suna da ban ɗaki a ciki, sai ɗakin kusa da na mama ciki da falo ne, shi ma a gyare yake. Nan Zannera ke sauka idan ta zo ganin gida ko kuma idan an yi baƙi, domin har katifar ƙasa akwai a cikin ɗakin. Daga wajen ƙofar gida kuma ɗakin Auwalu ne. Gida ne babba sosai, sai katon madafin su, ga kuma wawa keken filin tsakar gida, gaban ɗakin waje na ba haya da kuma na fitsari. Nazifi yana ajiye Abdullahi a ƙofar gida, bai shiga ba, suka yi sallama ya koma. Yana shiga gidan su Amira suka rugo suna masa oyoyo, har da Hafsa wacce ta caɓa ado. Daga wajen ya mika mata wayarsa da kuma links ɗin rigarsa. Bayan ya amsa sanda zuwan da take masa, ya ce, "Ba ni ruwa a buta na yi alwala kafin na shigo ciki." Da sauri ta koma ɗaki ta ɗauko masa buta ya yi alwala, kana suka ɗunguma dukkaninsu zuwa ciki. A gida ya yi sallarsa, kana ta gabatar masa da abinci, tuwon shinkafa ne da miyar shuwaka da yake cimarsa ne, sai ya ci kaɗan, ya ce kawai ta bari da safe sai ta ɗumama masa, don ya riga da ya ci tuwon dawa a wajen mama. Daga haka ya ja 'ya'yansa zuwa ciki yana biye wa shirmansu. Da suka yi bacci, da kansa ya ɗauke su zuwa wajen kwanciyarsu ya kwantar da su, ya yi musu addu'a, ya koma bedroom ɗinsu ya kwanta. Ita kanta Hafsa bata damu kanta ba, ganin yanayinsa kar ta yi magana allura ta tono garma. Sai dai ta yi masa uzuri da gajiyar tafiya da kuma zuwa ofis washe gari. Nan kuwa bata san ɓacin ran da suka kwasa a gidansu Sakina ba ne da kuma na Jidda bai gama sakinsa ba. Washe gari ma haka ya tashi ba fara'a sosai. Tunda Hafsa ta ga haka sai ta kama kanta, sannan idan ya tashi da irin wannan yanayin ita yake saukewa. Ai kuwa duk kafa kafanta sai da ta samu nata rabon. Jakar yara na makaranta ya duba ya ga an ba su homework kuma ba a yi musu ba. Nan fa ya fara yi wa Hafsa faɗan tana da careless akan 'ya'yanta, tunda har za a ba su aikin gida ta ranar Juma'a, amma wai tana gaya masa bata san ba su yi ba.
Kawai shiru ta yi masa saboda ta san ko ta yi magana ba zai saurare ta ba, amma laifin na Amira ne, domin ita ce an ba su homework ranar Juma'a da suka dawo daga makaranta. Sai ta ce ta ja Amir ta koya masa su yi homework ɗin tare, tunda gobe za su tafi gidan mama babu lokaci. A sha Amiran bata kama Amir ɗin sun yi ba, gashi yanzu faɗa ya koma kanta. Haka ya fice ransa a ɓace, ko cikakken kari bai yi ba, kuma ranar bai dawo gidan da wuri ba sai da daddare. Nan ma yake faɗa mata daga Tudun Wada yake, Ammi da Daɗi na gaishe ta, sai lokacin ne ta ga sakin fuskarsa. Ranar sati ta zagayo, ranar Asabar da kansa ya kai sa Amira can makarantarsu ta hadda, daga nan kuma ya biya gidan mama, bai dawo ba sai wajen ƙarfe 12, bai jima da shigowa ba sai ga Nazif ya zo ɗaukarsa. Dama ko da ya zo yana wanka ne, yana fitowa ya shirya a gurguje, ya saka kaya, ya ce wa Hafsa ta bashi wasu takardu da ya bata ajiya. Ta ɗauko ta bashi suka fice, ba shi ya dawo gidan ba sai wajen ƙarfe 10 dare. A gajiya ya dawo, wanka kawai yayi ya ci abinci. Hafsa ta yi masa tausa, bacci ya kwashe shi. Bai yi mata bayani ba sai da safe lokacin suna karyawa. Ashe fitar da suka yi ajiya filinsa ya je ya saida wanda suka saya tare da Nazifi kusa da kusa, sai shi ya saida nasa ya cika kuɗin hannunsa ya siya wani babban fili a GRA. Shi ne ba su dawo ba sai dare, sai da aka yi cike-ciken takardu da kuma sallamar dillalai. Hafsa ta kalle shi tana faɗin, "Me yasa ka sai da wanda kuka siya da abokinka Abban Amira?" Yana kurɓar shayin da ke hannunsa ya ce, "Saboda na GRA ɗin ya fi girma sosai, zai ishe ni na gina flat uku har da filin ajiye mota. Ina so in Allah ya yarda bayan na gama ginin gidan mun koma sai na sayi mota ko? Wancan kuma bai da girma sosai, da kaɗan ya fi wanda muke cikin nan fa." Kai Hafsa ta gyaɗa kafin ta ce, "Da wannan dan wannan kuma Allah ya sa albarka, Allah kuma ya ba da ikon ginawa." Ya amsa mata da amin. Nan suka ci gaba da karyawa jefi jefi suna taɓa hira. Bayan ya yi wanka ta ga bai da shirin fita, ta kalle shi yana zaune a gefen gado yana latsa wayarsa, ta ce, "Yau Nazifin ba zai biyo maka ku fitan ba ne?" Bai ɗago ba ya ce, "Ai tun jiya ya koma Kaduna, Sakina ta je yi masa weekend." Yar dariya Hafsa ta yi kafin ta ce, "A lallai dole kuwa ba za ka gan shi ba, kila sai wani weekend ɗin." Ta bai baki Abdullahi ya yi kafin ya ce, "Allah ya sa ta yi mai zuwan ko na marmari ne, jiya muna wajen siyan filin nan na GRA ta kira shi ta ce wai ta dawo bata gan shi ba. Shi ne ba ma mu gama da shi ba, na ce kawai ya tafi ma ƙarasa a waya." Hafsa ta ce, "Ka kuwa kyauta." Daga haka ta ɗinke bakinta, shi ma gogon bai ce mata komai ba. Sanin halinsa ya sa ta tura ƙofar banɗaki ta shige, tana so ta wanke shi kafin ta fara aikin waje. Ranar Litinin kuma yana ofis, mijin Zanniratu ya kira shi yana shaida masa haihuwar Zannira. Amma aiki aka yi mata, tana asibiti, an ciro mata ‘yarta mace. Barka Abdullahi ya yi mata da kuma saƙon sannu ga ita Zanniran. Suna gama waya ya kira mama ya faɗa mata, ta ce ita ma yanzu suka gama waya da mijin Zannira ɗin. Nan mama ta ce ya kamata ko Mariya a tura ta je ta zauna da ita kafin a dawo da ita gida, tunda Jidda na makaranta. Tana shekarar ƙarshe a sakandare, ita kuma Mariya ba su fara jarabawar ba. Nan Abdullahi ya amince ya ce Mariya ta shirya ta tafin, idan kuma akwai kuɗi a hannun mama to ta bata kafin ya zo. Mama ta ce shikenan, haka suka yanke kiran. Nan da nan mama ta umarci Mariya ta shirya ta tafi Kaduna ta zauna da yaran tunda ita Zanniratin tana asibiti. Murna ce ta kama ta, dama ta takura a zaman gidan baka zuwa ko ina. Nan ta shirya kanta, ta shirya kayanta. Mama ta bata 2,000 ta ce ta riƙe a hannunta, idan kuma ta isa ta kira ta a waya. Da yake Abdullahi ya siya mata wayar hannu. Wajen la'asar ta kira mama ta ce ta isa, yanzu ma mijin anti Zanniran zai kai ta asibiti. Nan mama ta ce idan sun isa ta kira ta ta haɗa ta da Zannira ɗin ta yi mata barka. Bangaren Hafsa kuwa Subai'atu ta kira ta tana shaida mata haihuwar, ta kuma tambaye ta yaushe ya dace su je barka su dubo Zannira ɗin. Hafsa ta ce duk lokacin da kika ga ya kamata. Sai Subai'atu ta ce jibi idan Allah ya yarda ta shirya za ta biyo da direbanta ta ɗauke ta, sai su je su yi mata barka su dawo kafin suna kuma ya zo. Da haka suka rabu da Subai'a. Suna gama waya ta kira Ammi ta shaida mata, ita kuma ta ce bar ta kira mama ta yi mata barka. Bayan Abdullahi ya dawo da daddare, ta ji bai mata maganar ba, yana cin abinci ta kalle shi tana faɗin, "Ashe kuma Zannira an sauka Abban Amira?" Ya daɗe bai bata amsa ba, ta maza ta bai ji ta ba ne, tana shirin maimaita tambayar sai ta ji yana faɗin, "Eh, ɗazu da safe mai gidanta ya kira ni yana gaya min wai an mata CS ne." Hafsa ta ce, "Wallahi haka Subai'a take gaya min ɗazu." Allah sarki, Allah ya bata lafiya. Subai'a ta ce za mu je barka jibi kafin suna ya zagayo. Yana jin ta kamar ba zai tanka ba, sai kawai ta ji ya ce "Okay." Daga haka bai ƙara yin magana ba, ya ci gaba da cin abincinsa. Gefe ɗaya kuma yana kallon su Amir da Amira da ke yin homework ɗinsu. Hafsa kuwa murna ce ta kama ta, ganin Abdullahi ya amince ba tare da yayi wata magana ba.
Sai dai kuma wani shashe na zuciyarta na gaya mata ai Zannira ƙanwarsa ce, zai so ta je ta gaishe ta. Ganin haka yasa bata ƙara yi masa maganar ba sai ranar tafiyar. Tun safe ta tashi da shirinta, sai dai bai fita da wuri ba. Sa Amira ma mai mashin ɗinsu ya kira ya zo ya ɗauke su, ya ce wai ba da wuri zai fita ofis ɗin ba yau. Mamaki ne ya kama Hafsa, sai kuma ta shanye mamakin tunanin kila suna da taro ne, domin wani lokacin in suna da taro yakan kai ƙarfe 10 da wani abu a gida kafin ya fita. Tuna hakan da ta yi yasa bata damu ba, lokacin ta gama komai na gidan, ta yi wanka, ta shirya cikin wata atamfa mai kyau mai kalar girin. Sai ta saka hijabin ta shi ma girin ɗin da takalmin ta baki, jakarta ma haka. Gaban madubi ta tsaya tana kallon kanta ta madubi. Abdullahi na gefen gado yana danne-danne akan laptop ɗinsa. Jifa-jifa yana mai da kallonsa kan Hafsa wacce ke ta shiri. A cikin ransa kuwa mamakinta ne ya kama shi. Tana nufin wai wannan gaya masan da ta yi shine a zuwan neman izini saboda ta raina shi bata ɗauke shi da daraja ba kenan. To sai ya gani idan za ta iya zuwa ba tare da cewarsa ba. Bai gama wannan tunanin zucin ba ya ji wayarta ta shiga neman ɗauki. Da ido ɗaya ya mai da kallon kanta, ya ga ta ɗaga wayar lokaci ɗaya tana rataye jakar hannunta, cikin fara'a take faɗin, "Uwar Muhsin, har kin iso ne?" Daga can ɓangaren Subai'a ta ce, "Eh, gana a ƙofar gida, ko sai na shigo ne?" Hafsa ce, "To da dai kin shigo ɗin kun gaisa da yayanki." Subai'a ta riƙe baki kafin ta ce, "Wai kina nufin yana gida bai fita ofis ba ne?" Hafsa ce, "Eh, ina ga sai an jima zai fita." Ta faɗa tana kallon Abdullahi wanda ya saurin ɗauke kai kamar bai san akan me suke maganar ba, nan kuwa hankalinsa kacokan yana kan Hafsa. Subai'a ta ce, "Ni fa ba wai bana son na shigo ba ne, kin san halin yaya sarai, wallahi sai ke ƙawata." Dariya Hafsa ta yi tana faɗin, "Ki faɗa ai yana jin ki wallahi." Jin haka yasa da sauri Subai'a ta katsewar lokaci ɗaya tana saba Salim a kafaɗarta ta fito daga motar. Faɗa wa direban ta yi bar ta shiga su fito tare da Hafsan, ya ce mata babu komai hajiya. Ko minti 5 ba a yi ba sai ga Subai'atu ta yi sallama a tsakar gidan. Hafsa da ke ciki ta yi ta fito tana amsa sallamar nata, lokaci ɗaya tana mata maraba. Cikin falon Subai'a ta shigo tana faɗin, "Mu shigo ko mu koma?" Hararta Hafsa ta yi kafin ta ce, "Ku koma mana 'yan rainin hankali." Ta faɗa tana karɓar Salim da ke hannun Subai'an. Kan ɗaya daga cikin kujerun falon suka yada zango suna gaisawa kafin Subai'a ta fara waige-waige tana faɗin, "Ina ya Abdullahi, koko iskanci ne dama kawai saboda na shigo?" Hafsa ta ce, "A'a wallahi yana ciki, bar na shiga na yi masa magana." Ta faɗa tare da tashi saɓa da Salim a hannunta. Ɗakin ta shiga inda ta bar shi a nan ta same shi cikin kulawa ta ce, "Abban Amira, baka ji shigowar Subai'a ba ne?" Hankalinsa na bisa sistem ɗinsa ya ce, "Naji, ta zo lafiya?" Yanayin yadda ya amsa mata ya sa kawai ta sha jinin jikinta. A sanye ta juya tana faɗin, "Ta shigo ne ku gaisa, wucewa zami." Bai ko ɗago ya kalle ta ba har ta fice. Babu daɗewa shi ma ya bi bayanta. Suna cikin magana da Subai'a ya fito cikin jallabiyarsa mai ruwan ƙasa. Da sauri Subai'a ta gyara tana faɗin, "Yaya, ina kwana?" Yana tsaye ce, "Lafiya ƙalau, ya yaran naki?" Ya faɗa yana miƙa wa Hafsa hannu, ita kuma sai ta miƙa masa Salim da ke hannunta. Karɓar saye yana faɗin, "Yaron nan yayi wayo sosai." Subai'a ta ce, "Yaya yayi fa wata 3." Ta faɗa tana kallonsa da murmushi a fuskarsa. Yana tsaye ya sake faɗin, "Duk da haka dai Subai'atu, yau kin zo mana wuni ne?" Daga ita har Hafsan da kallo suka bi juna kafin Subai'a ta mai da kallonta kanya Abdullahi tana faɗin, "Wuni kuma yaya?" "A'a, ba wuni na zo ba. Hafsa bata gaya maka bane? Abban Muhsin ne ya ba mu direba zai kai mu Kaduna mu je mu dubo Anti Zannira kafin ranar suna." Kai tsaye ce mata, "Eh, ta faɗa min mana." Cike da mamaki Subai'a ta kalli Hafsa kafin ta ce, "To yaya, ai yau ne za mu je ɗin, shi yasa na fito da wuri saboda wai mu dawo da wuri, kaga hanya babu kyau." Murmushi yayi kafin ya ce, "Okay, ni dai cikin zancen ta naji tana gaya min za ku tafi barka Kaduna." Jin haka yasa Hafsa ta ce, "Amma abban Amira na gaya maka." Ta faɗa cikin raunin murya. Kai tsaye ya ce, "Wa kika gaya wa? Ni? Kika dai ya zancen ki ina jin ki, na ɗauka kina maganar ki ne kawai domin wannan zance ne na mata, ban ɗauke shi a neman izini ba." Ya faɗa yana miƙa wa Subai'atu Salim wacce ta yi jugum tana kallon ikon Allah. Idanuwan Hafsa ne ya kawo ƙwalla cikin rauni ta ce, "Na ɗauka da na ji ka ce oke ka amince na je ɗin ne." Ƙaramin tsaki ya ja kafin ya ce, "Saboda kin raina ni ko? Haka kurum saboda Subai'atu ke auren ki sai ta shirya miki tafiya, ke kuma ki hau ki zauna ba tare da namijin ki kin tuntuɓe ni ba."
Kuma da kike maganar kin gaya min, daga ranar kin ƙara yi min magana? Kin same ni kin ce abban Amira muna so za mu je mu gaishe da Zinniratu kafin suna. Kin same ni kin gaya min haka? Ya faɗa yana tsare ta da idanu. Jikin Hafsa ne yayi sanyi kawai, sai ta dukar da kai, hawayen idanuwanta suna kawowa. Subai'atu kuwa addu'a take yi a ranta, Allah ya sa kada faɗan ya dawo kanta. Taɓe baki yayi ya juya yana faɗin, kin ga kenan baki da tafiya, sai ki bari ranar suna sai ki je. Shi ma idan kika yi min irin haka wallahi ba za ki je ba, ya faɗa kai tsaye yana shirin shigewa bedroom. Da sauri Subai'a ta ce, don Allah yayi ka yi haƙuri, mun je mun yi kuskure, ba za mu ƙara ba, amma don Allah yanzu ka bari mu je mu duba ta, ba za mu yi dare ba da yardar Allah. Waigowa yayi lokaci ɗaya yana hararar Subai'atin wacce ta sunkuyar da kanta ƙasa, gabanta na faɗuwa. Cikin gadara ya juyo yana kallon Subai'atu yana faɗin, kin san Allah ba fa za ta je ba a yau, sai dai idan ku rushe tafiyar a yau, idan kuma ba za ku rushe ta ba ki kama hanya ki yi tafiyar ki, tunda ke kin gaya wa mijinki kuma ya barki har ma ya baki direba, kin ga ke sai ki kama hanya. Ita kuma ranar da ta shirya tafiyar sai ta nemi izini na, idan na barta sai ta tafi ta je ta gaishe ta, ta yi mata barka ta dawo. Daga haka bai ƙara cewa komai ba, kawai ya shige ciki. Hafsa da take riƙe hawayenta sai gasu sun zubo. Subai'a ta kalle ta tana faɗin, wai ke baki faɗa masa ba ne? Hafsa ta ɗago idanuwanta cike da ƙwalla ta ce, wani irin ban gaya masa ba? Ina ranar da muka yi waya da ke da daddare bayan ya dawo muke taɗin haihuwar da ni da shi. A nan ne to nake gaya masa mun yi waya da ke kuma yau za ki biyo mu tafi mu je mu yi mata barka. Ya ce min to kin ji dalilin da yasa ban ƙara yin magana ba. Ta faɗa lokaci ɗaya tana share ƙwallar idanta. Subai'a ta saki ajiyar zuciya tana faɗin, to yanzu ki tashi ki bi shi ki gani ko zai yarda mu tafi. Gaskiya idan ba mu je ba ba mu kyauta mata ba, duk da Mariya na can. Jiya mama da inna ma fa suka je suka dubo ta suka komo. Hafsa ta ce, kar ma na ɓata miki lokaci Subai'a, ki tafi kawai. Ki ce ina mata barka, duk da dama na kira ta a waya na mata sannu. Ranar suna idan ya bar ni sai na zo insha Allah. Subai'a ta ce, kina ganin idan kika lallashe shi ba zai yarda ba? Hafsa ta yi yaƙen dole lokaci ɗaya tana faɗin, ke ma Subai'a da wata magana kike. Ina ce kin riga ni sanin halin yayanku, kaifi ɗaya ne, idan ya ce abu to hakan baya canjawa. Tunda ya ce ba za ni ba to fa kin sani ba za ni ɗin ba, sai dai wani lokacin kawai. Subai'a ta ce, kai gaskiya ya Abdullahi danja ne. Sai da ta faɗa kana ta koma ta rufe baki lokaci ɗaya tana kallon hanyar bedroom ɗin Hafsa, idanuwanta duk suna waje. Miƙewa ta yi tana saba Salim lokaci ɗaya tana faɗin, zan tafi Hafsa, idan na je zan gaya mata kin so zuwa yayanmu yayi tsiya. Ta faɗa tana yar dariya. Hafsa ma yaƙen ta yi ta miƙe tana faɗin, Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya, ki gaishe min da ita dan Allah. Subai'a ta ce za ta ji insha Allah. Sai ki lallaɓa shi ya barki zuwa suna, mu tafi tun ana gobe mu dawo a shekarun suna. Kai kawai Hafsa ta kaɗa kafin ta cewa, lallai ma ina ma laifin ranar suna, kin sani ba zai bar ni ba, zai ce ko biki na iyakarta kenan. Subai'a ta ce, gaskiya ƙawata ina jinjina miki wajen fama da yayanmu, wallahi ni kan ba zan iya ba. Ta faɗa tana ɓata rai. Hafsa bata yi magana ba illa kaɗa kai kawai da ta yi. Tsakar gida suka fito, Subai'a na ƙara saba Salim bisa kafaɗarta tana faɗin, lokacin muna gida mun ci ubanmu, amma Mariya ta ce har gwara kila lokacinmu yanzu ba su da wani motsi, ko fita za ka yi sai da izininsa. Awal ya faɗa min Jidda ce ke cin kwal ubanta a wajensa. Ta ƙara she maganar tana dariya. Kaɗa kai Hafsa kawai ta yi tana faɗin, ai fa sai ta riƙa kiyayewa kamar kowa. Har ƙofar gida Hafsa ta raka Subai'atu tana ɗaga mata hannu, har motar su ta ɓace wa ganinta, kana ta koma cikin gida. Tana shiga suka ci karo da Abdullahi yayin shirinsa na zuwa ofis saba da jakar briefcase ɗinsa, ko kallonsa bata yi ba, kawai ta saka kai ta shige ɗakin sa Amira. Ta haye kan yar katifar su kawai ta fashe da kukan da take ta riƙewa tun ɗazu. Labulan ɗakin ya ɗaga yana kallon ta cikin mamaki, sai da ɗan jima kafin ya kaɗa kai yana faɗin, idan kin gama kukan jin daɗin naki to ni na fita. Daga haka kawai ya sauke labulan ya fice. Tana daga kwancen ko ɗagowa bata yi ba, ballantana ta amsa masa. Tana jin sa ya buɗe ɗakin da mashin ɗinsa yake ya fito da shi, ya goggoge kafin ya fice. Tana jin tashin mashin ɗin nasa da kuma tafiyarsa, amma bata tashi ba. Sai da ta yi kukan ta ya ishe ta, kana ta share hawayenta. Tana nan kwance ta juyar tana ringin daga falo. Ta fito ta ɗauki wayar, ganin Umman Sadiq ne yasa ta gyara muryarta. Ta ɗaga kiran suka gaisa, nan take tambayar ta sa Amira, ta ce suna makaranta. Ita Hafsan ke gaya mata haihuwar Zannira. Umman Sadiq ɗin ta ce ai mama ta kira ta ta gaya mata ɗin. In ta samu dama za ta zo ta yi barka. Zara ce ba ta jin daɗi. Nan Hafsan ta yi mata ya jiki, ba su daɗe suna magana ba suka yi sallama. A gaskiya Hafsa ta yi dacen surukar ƙwarai.
Ba ga mama ba, ba kuma ga umman Sadiq ɗin ba, wanda duk kwanan duniya sai ta kira ta tajiya suke. Matar ba ta da wata matsala sosai. Abdullahi ma suna yawan magana sosai, duk da in ba ya faɗa ba babu wanda zai ce ba mama ce ta haife shi ba, saboda bai taɓa nuna wani bambanci tsakanin mama da umman Sadiq ba. Gidan kakanninsa kuwa yana zuwa sosai, ya je ya wuni ya dawo ko da ba zai kwana ba. Hatta da Nazifi ma sun sha zuwa, idan suka je sai ya biya ya ga umman Sadiq ɗin, sai dai idan sun dawo Hafsa ta ga saƙo wai in ji mama, kana za ta gane sun je Gusau ne a ranar. Har yamma ta yi Hafsa bata saki jiki ba, kuma ko girki bata yi ba. Conflex kawai ta jiƙa wa sa Amira suka sha bayan sun dawo daga makaranta. Subai'atu kuwa ta isa Kaduna lafiya, ta samu ma an sallami Zanniratin ta koma gida. Da ta ga Subai'atu ita kaɗai sai da ta tambayi Hafsa, wanda ita dama Subai'atin ta mata waya kan cewa tare za su zo. Nan Subai'atin take ba su labarin abin da ya faru. Baki Zanniratu ta riƙe kafin ta ce, na shiga goma ni Zanniratu, dama wai har yanzu ya Abdullahi bai canja halinsa ba. Mariya na gefe ta ce, sai ma abin da ya ƙara anti, kin san Allah? Da bai amince min ba, da ba za ki ganni na zo gidan nan ba. Zanniratu ta ce, lallai ya Abdullahi, isar nan da ikon nan tare da shi. Haka Aliyu na yake faɗin, wayayen nan naku ya cika faɗin rai da isa, ni kuma na yi ta kare shi duk da dai na san gaskiya ya faɗa. Ni ma jiya da ya kira ni ya yi min barka, kun san me ya ce min? Gaba ɗayansu suka girgiza kai, cikin takaici ta ce, wai ina ɗauka sai ce min yayi mai cikin haihuwa. Na ce kamar yaya Abdullahi? Buɗe bakinsa sai cewa yayi, wai na cika haihuwa, duka duka yaushe na yi auren da har na yi 'ya'ya guda 5. Subai'a da Mariya suka saka dariya kamar cikinsa zai kulle. Mariya ta ce, kaɗan daga aikin ya Abdullahi kenan anti Zanniratu. Subai'a ta ce, yau ai na ga lukutar masifa, kirikiri ya ce Hausi ba za ta je ba, sai dai idan mu sauya ranar tafiya. Zanniratu ta ce, Allah ya sa ya bar ta zuwa sunan to. Subai'a ta ce, ya ce wai idan ta nemi izini ya yarje mata za ta zo. Idan kuma ta ƙara yi masa irin na wannan karan, ya ma rantse ba za ta zo ko ina ba. Mariya ta ce, kuma ya gama magana wallahi, kin san shi kaifi ɗaya ne baya sauya ta. Zannirat ta ce, ni wallahi na zata ya sauya, ashe halinsa yana nan, dan ma Hafsa mai haƙuri ce, da yanzu an ji kansu. Mariya ta ce, idan bata yi haƙuri ba, yaya za ta yi anti? Ya Abdullahi ya wuce duk tunaninki akan ra'ayinsa da jin kansa da kuma isarsa. Uwa uba kuma masifarsa, kowa neman tsari yake yi da ita har ya awwal wallahi. Zannirat ta ce, Allah ya kyauta, ni lokaci na abinsa bai kai haka ba. Ko domin ina kiyaye masa ne, amma ni fa lokacin akan samari ne mun sha fama da shi sosai, sai da na yi aure kuma komai ya ƙare. Mariya ta ce, yanzu ai Jidda ce ke shan wahalarsa. Nan ta shiga ba su labarin abin da ya faru ranar har yaya Nazifi ya ƙwace ta. Subai'a ta ce, wai ni Nazifin ya saka ƙare da wannan yar jin kan matar tasa, tana nan tana aikin nata a Abujan kenan. Mariya ta ce, eh gaskiya tana Abujan, kwanaki dai na ji inna Abu ta zo suna maganar da mama kan cewa tana Abuja, sai dai idan yaya Nazifin ya samu lokaci wai yakan je gurin ta ya mata weekend. Zanira ta ce, tab jam, wannan wani irin aure ne, an yi ba a yi ba kenan. Subai'a ta ce, ke dukkan abin da ya faru shine ya jawo kansa, auren jari yayi sai kuma ya ga ƙarshen sa. Mariya ta ce, haka ake ta faɗa a unguwa, mu dai shiru muke yi tunda aminin ya Abdullahi ne, kar ka tofa maganar ka, shi ma irin ya Abdullahi ne akwai son girma. Gaba ɗayansu suka sheƙe da dariyar nishaɗi. Da ka gansu kaga yan uwa da suke tsananin son junansu. Jaririyar na hannun Subai'a, shi kuma Salim yana hannun Mariya. Sun kule a cikin bedroom suna ta hirarsu. Falo kuma kanwar mijinta ne sai wata 'yar dattijuwa da uwar mijinta ta turo mata, ta zauna mata na sati tunda aiki aka yi mata. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Nai nazarin soyayya.